Wallahi duk wanda yake zaton ko zargin an yi masa sihiri ko waye ya mai sihiri, ya samu citta ƙwaya ɗaya, ya samu gishiri, ya haɗa cittar da gishirin ya daka su. Gishirin ko ya samu, ka daka su. In ka daka su, tana ɗanyarta ake yin wannan. Ka samu bargo ko da rana ne, ka zuba wannan gishirin da wannan cittar da ka daka, ka rufa da kyau, amma tsirara za ka yi. Wallahi idan akwai sihiri jikinka, billahi lazi sai an ɗauke ka a gurin. Za ka ji kafafuwan kama ba za ka iya miƙewa ba. Za ka ji kamar ana yankan naman ka ne, amma 'yan mintuna ne za ka ji abin ya sake ka. Za ka ji lafiyan da ka rasa ya dawo. Za ka ji wani tunanin naka ya dawo. Akwai wanda ake masihiri, za ka samu duk wanda ya ga bidiyon nan, in dai masoyin manzon Allah ne, to ya share dan al'umma ta ƙaru, dan jama'a su ƙaru da wannan sirrin da zan ba da. Bai da wahala, kun gani, citta ne ƙwaya ɗaya za ka samu, sai gishiri. Ina ta ba da fa'idodi saboda manzon Allah. Duk abin da Allah sanar da ni akai dan taimakon mutane zan fito in bayar. Ine ma kowa da kowa fatan alkhairi. Akwai wanda za a yi masihiri, yana da dukiya mai yawa ko yana da gidaje wasu gurare ko wani abu, ko rabon gado ne za a yi, ko wani kamfani da aka mutu aka musu, amma aka mai sihirin, ba na komai ba ne ba. Sihirin za a mantan mai da abubuwa ne, za a mantan mai da abubuwa ne. Ga abun ba zai iya magana ba, ya manta da shi, ko a ta magana yan wasu suna magana da cewa watsar da magana ba ta abun yake ba. So wannan duk wanda ya zai yi ma Allah godiya, zai ma halifan fada godiya, albarkacin manzo Allah. Sannan ina mai gargaɗin ku, akwai masu yi mana batanci a social media, suna ɗaukar bidiyoyin mu suna sa a page ɗinsu. In ba ni ka ji na faɗi namba ta da baki na ba, so kar ka ɗau namba wani. Kuma ni ba zan baka namba ta ba, saboda nan sirrin kyauta na ba da saboda sayyidina Rasulullah. Wanda da yake da buƙatar abin da ya shafi abin dafa'i ko jalabi ko abin da ya shafi harkar kasuwa ko na farin jini ko wani abu na addu'a, ya sa wata babban buƙata a gabansa, to albarkacin manzon Allah wannan akwai. Sannan wanda ke da buƙatar abin da ya shafi abin da zaka sha arziki ya riƙa zuwa a hannunka, to akwai abin da nake ce ma auren kuɗi, sunansa kenan. Zan zo zan ba da sirrin, amma sai na haɗa na fara yin amfani da shi tukunna in saka wa mutane, kowa ya ƙaru. Ina yi muku fatan alkhairi. Duk wanda ya jarraba wannan sirrin, ba sai an maka rantsuwa ba, kai da kanka zaka ce Halifa ya kai gwaska. In Allah da zaka yi ma Allah godiya. Ina ma kowa fatan alkhairi, masoya sayyidina Rasulullah. Allah ya bar mu da annabi.